Wato ranar Alhamis da daddare, wannan daren ne daren nisfu Sha'aban. Wannan daren ne daren nisfu Sha'aban. Hadisai sun zo da yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin darajar Sha'aban da matsayin darajar wato daren Sha'aban. Hadisai irin hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa wata rana ta nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗaki bata gan shi ba, sai ta biyo sawunsa, sai ta zo ta same shi a baki'a. Da ta same ta ga yana kallon sama ya ɗaga hannunsa yana addu'a. Sai ce, a Aisha, hadda bin sawu kuma ina ke zaton zani? Sai ta ce, a ya Rasulullah, wallahi ba wani abu, na zaci dai ko wani ɗaki ka shiga daga cikin ɗakunan matanka. Sai ce, Aisha, yau dare ne da Allah tabaraka wa ta'ala yake shela, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai wata musiba in yaye masa, ina mai wata jiya in masa afuwa a kanta, wato in yaye masa wannan jiya gaba ke ɗaya. A yau ne Allah tabaraka wa ta'ala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake gafartawa, yake yanta mutanen da wato lissafi ba zai iya faɗa su ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce adadin mutanen da Allah yake gafartawa a wannan daren, to adadin gashin, ya faɗi sunan wani ƙauye, ya ce duk dabbar ƙauyen, to adadin gashin dabbobinsu gabaki ɗaya Allah zai yanta yau. Kai ha a wani hadisi na Mu'azu dan Jabalin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a yau Allah tabaraka wa ta'ala yana gafarta kowa, in dai mutum ba mushriki ba ne, yau kowa sai Allah ya gafarta masa. Shine daren nisfu Sha'aban. Wato Allah tabaraka wa ta'ala a farkon suratul Dukhan, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa Hamim wal kitabul mubin, sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Malaman tafsiri sun yi ta saɓani cewa fiha ɗin nan a cikin wannan daren ake raba kowane lamari da Allah ya kaddara shi. Wane dare ne? Da yawa malamai sun tafi akan cewa daren Lailatul Qadri, saboda ayar baya da take cewa inna anzalnahu, mun saukar da shi fi lailatul mubarakatin, a wani dare mai albarka, a wani dare mai albarka. To tunda Allah yake magana Alqur'ani yake cewa mun saukar da shi, to ayoyin Bakara da ayoyin suratul Qadri cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr da kuma shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran, duk sun nuna cewa a daren Lailatul Qadri aka saukar da Alqur'ani, amma daga Baitul Izzi zuwa saman duniya. Amma daga saman duniya zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi wannan daki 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 aka dinga sako da shi. To cewan fiha yufra'u kullu amrin hakim kamar adafi ne akan waccan maganar. To in adafi ne a cikin waccan maganar, to a daren Lailatul Qadr ne Allah yake yin budget. Allah yake yin budget komai a raba masa. To wasu malamai suka ce a'a, fiha yufra'u kullu amrin hakim sabuwar magana ce, maganar daren nisfu Sha'ban ake yi. Saboda hadisai da yawa da suka zo na manzala sallallahu alaihi wasallama da suke isharar cewa a wannan daren Allah yake yin budget. Duk abin da aka rubuta a wannan daren, to a shekarar haka za a yi. Idan Allah ya rubuta ka cikin yantattu, to a yantattun za ka zama. A wannan daren ake rubuta waɗanda za su mutu a wannan shekarar, da waɗanda za a haifa a wannan shekarar, da wanda za su ɗaukaka, da wanda za su kaskanta, da wanda da musiba da bala'i da alheri, duk a wannan daren ake yi. Fi hayu bro kullu amrin hakim. Wasu malamai suka ce a ai maganar ba wai sabawa aka yi ba, da daren nisfu Sha'aban da daren Lailatul Qadari darare ne manya guda biyu. A daren Lailatul Qadari a rannan ake fitar da budget din, amma a daren nisfu Sha'aban a rannan ake tafsilinsa. A